Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau muna gabatar muku da sabuwar hanya ta tattaunawa tsakaninmu da kai, ko kuma in ce tsakaninmu da ku. Wannan hanya da za ta baka damar ka saba ko kuma ka goge da ɗan abun da ka iya, ko kuma mu ce ka ma ƙara iya tattaunawa a cikin jama'a. Hanyar da za mu yi amfani da ita, ita ce Google Meet. Kamar yadda kake gani a nan, haka za mu tura maka link na WhatsApp. Mene ne link? In aka ce link, har kullum wannan blue rubutu da kake ganin ake turowa, waɗanda aikinsu ba wai ka karanta ne kawai ba, idan ka taɓa su zai kai ka wani website daban. To za mu tura maka wannan link ɗin meeting namu, idan ka taɓa link ɗin zai kai ka ga wannan inda muke meeting, ma'ana a haɗe na kowa da kowa. To idan ka taɓa wannan link ɗin zai kawo maka wani abu kamar haka. Mene ne a nan shi ne ka zaɓi email da za ka yi amfani da shi gurin wannan meeting ɗin. Ma'ana a wurin meeting ɗin za mu ga kowa da email nashi, wannan ga email nashi kaza, wannan ga email nashi kaza da sauransu. Kamar yadda misali idan a waya muke ko kuma mu ce a group na WhatsApp, wannan ga number wayar shi, wannan ga number wayarta da sauransu. A nan kuma ana aiki ne da email. To in ba ka da email ka je ka nema, a taƙaice ma dai irin masu android dole suna da email. To a nan za ka zaɓi email da kake so ya bayyana a matsayin ka zo da shi wannan meeting ɗin. Idan muka duba a nan, nan email ne a nan muka ɓoye, nan ma email ne, nan kuma shi ne email na My New Science School na kan wayar nan kenan. Idan ina so sai in je da My New Science School ɗin, to duk wanda ya je meeting ɗin zai ga sunan My New Science School da logon da ke nan, ma'ana tambarin nan. To sai ka zaɓi email da kake so ya bayyana maka a can. Bayan ka zaɓa sai ka je mataki na gaba, zai nuna maka abu kamar haka. Idan ya nuna maka haka, ya nuna ko kuma yana tambayar ka ka ba da izinin yadda za ka samu sanarwa duk lokacin da wata misali wani abu ƙira ko kuma duk wani abun da ya samu misali meeting irin wannan da aka turo maka saƙon misali ka ɗauka, ko kuma misali a ce ana maka video call ne ta wannan application na email, ana gaya masa Google Calls da sauransu. So za ka iya zuwa kai ka buɗe in kana so, amma kamar ni a nan ba na son irin waɗannan saƙonni, dalili da wani lokaci saƙonni suna yi mana yawa, to ba ma barin shi a buɗe, amma kaman kai za ka buɗe ba ka da matsala. To mu a nan sai mu zo mu ce not now, ba yanzu ba, sai mu tsallake mu je mataki na gaba. Mataki na gaban kawai wannan abun ne zai fita, misali wannan abun da ya fito ɗin nan ne kawai zai ɓata, sai ya baka abu kamar haka. Wannan abun da kake gani join ne, yana nufin ka jona meeting ɗin, ma'ana ka shiga cikin meeting ɗin. Bari mu ga yadda zai bayyana mana. Haka zai zo ya zama, haka zai zama nan join meeting. To idan ka taɓa join meeting zai kawo ka wuri haka. Idan ya kawo ka nan, ka shiga cikin meeting namu kenan. A nan in ka gani akwai wurin misali ga kashewa in kana so ka kashe. In mun duba nan ga video, idan ka taɓa nan za mu ga hotonka, ko kuma in ce duk wanda yake meeting ɗin zai ɗau wayarka za ta ɗauki hoton fuskarka tana nuna wa kowa, wanda ba ma so. Duk wanda ya zo nan ka bar shi a yadda yake. Sai na gaba a nan shi ne wurin mic na magana, ma'ana ka yi magana a ji ka, shi ma ba ma so. Me ya sa ba ma so? Shi ne muna so ne ka bari sai idan kana da magana ko kuma mun tambaye ka wani abu sannan ka faɗa, don ba zai yiwu kowa da kowa ya yi magana kamar kasuwa ba. To sai nan a gefe in ka gani, duk inda ka ga abu haka Ɗigo guda uku, ana gaya musu options. Idan ka taɓa su, zai kawo maka wasu abubuwan da za ka zaɓa, ma'ana zaɓi shi ne options. So wani lokaci za ka ga an rubuta options, O P sai T I O N, options, a ƙarasa da S misali, options. Wani lokaci kuma za a yi su misali da ɗigo-ɗigo haka ɗin nan da kake gani a wannan wuri a nan. To idan ka zo ka yi, in ka taɓa ciki, abun da yake wurin mai ko kuma wanda zai ma amfani shi ne za ka ga alaman wurin yin messages, amma bari mu gama bayani akan wannan abun, za mu ma bayani akan shi shi ma. To in mun duba a nan, misali a hotonmu na farko a nan muna da abu kamar haka: ɗaya, biyu, uku, huɗu. Me ya sa ya tsaya iya huɗu? Shi ne in mun karanta rubutun nan, yana magana akan wanda ya fara meeting ɗin bai zo ba tukuna. Ma'ana kamar in mu ne muka fara meeting muna jira kowa ya zo, idan ba mu shiga meeting ɗin ba, in ka zo za ka ga abu kamar haka, dole sai ka jira mun shigo. Idan muka samu muka shigo ɗin, ka lura da abun ƙasan nan, za ka ga sun ƙaru. Ya za mu gan su shi ne, za mu gan su kamar haka. In mun duba da kyau za mu ga alaman sun ƙaru, ma'ana ga wani abu a nan. Wannan na yi bayani a kan shi, video zai ɗauke ka, wannan mic, ma'ana microphone magananka, sannan wannan wurin kashewa. To in haka ne, ga kuma nan wannan wuri wanda muka yi bayanin shi ɗazu, wannan ne ba mu yi bayani ba. Wannan yana nufin wurin ɗaga hannu, ma'ana za ka ɗaga hannunka ka ce wani abu, misali kamar muna magana sai kana so ka yi magana kai, sai ka taɓa wannan wurin, wurin ɗaga hannu kenan. In kai hakan za mu ga alaman kana da tambaya ko wani abun da ya kama da haka. Ka tuna duk wani abun da muka faɗa yana da muhimmanci, don ba ma son mutum ya zo yana ta tambayan mu ya zai yi kaza bayan muna meeting ɗin. Kuma idan ka zo ka yi wani kuskure kana damun mu da wani ƙaran da ba shi ne ba, za mu cire ka daga meeting ɗin. To sai kuma abu na gaba shi ne wannan wuri ɗin da muka nuna maka, ma'ana wurin da suke options ɗin nan. Idan ka taɓa shi ga abun da zai nuna ma, zai nuna ma wani abu kamar haka. Abun da zai maka amfani a nan shi ne wannan wurin in call messages, ma'ana wurin ƙira, ko kuma in ce in call messages, ma'ana saƙonnin da za ka iya karantawa a yayin da ake meeting ko kuma ake kira. Idan ka taɓa za ka ga wurin yin rubutu, sai ka tura kamar yadda kake a Telegram da kuma WhatsApp. Idan kai haka magana ya ƙare, ka samu ka shiga meeting, ka samu gurin rubutu, misali ko tambaya ko ƙorafi ko kuma wani abun da kake so ka bayyana dai, za ka same shi a wurin. Sannan in wani ya yi magana za ka same shi a wurin har yanzu, ko kuma wani ya yi rubutun wani abu. In ba haka ba lallai ne ka gan shi ba. Sannan in mun duba da kyau a nan akwai wasu abu emoji. Idan aka ce emoji su ne irin waɗannan cartoon, wasu abubuwa da suka yi kama da haka, ana gaya musu emojis. Za ka taɓa wannan ka nuna love, ka taɓa wannan ka nuna like, ka taɓa wannan wasu abun ma dai ban san ma'anansu ba. Amma duk wanda ka taɓa, duk da cewa kana amfani da WhatsApp da sauransu, ka san ma'anansu. To in ka taɓa, in mutum yana magana ne ka taɓa masa haka, zai gane ka ji daɗin maganarsa da sauransu. To mun koyi wa'innan abubuwan. Abu na gaba shi ne a wannan wuri ɗin idan muka duba da kyau za mu ga misali kamar nan My New Science School, a nan za mu ga cewa akwai ɗigo guda uku a kan My New Science School, sannan akwai ɗigo guda uku a nan. Waɗannan ɗigo guda ukun nan suna nuna option ɗin da ya danganci wancan mutumi ɗin, ma'ana abubuwan da za ka iya yi a kan wancan mutumi ɗin. Idan muka zo nan Idan muka zo wannan wuri, waɗannan ɗigo akan naka ne, su ne options naka. Idan muka lura, a nan za mu same su, waɗannan za mu same su a nan wanda na nuna maka yanzu. To idan ka zo na nan kuma, ga abun da za ka zo ka gani, za ka ga wani abu kamar haka. Wannan abun nan yana gaya maka ka rufe mic nashi, wannan kai ba za ka iya ba, kamar mu ne da muka gayyace ka meeting za mu iya wannan. Sannan wannan abun duka ba shi ne mai ma amfani ba, wanda zai ma amfani shi ne wannan full screen. Idan ka taɓa a kan mutumin, idan ka zaɓi mutum ka taɓa ɗigo uku da ke kusa da shi, zai bayyana maka irin wannan abu haka. Ma'ana wannan mai muhimmanci shi ne full screen, ma'ana ka gan shi full a screen naka. Idan ka taɓa za ka ga in yana bidiyo ne shi fuskar shi, za ka ga fuskar shi ta cika wannan wayarka, sai ka gan shi da kyau, ma'ana full screen kenan. Fatan mun san wannan kuma mun fahimta. Sai kuma abu na gaba shi ne ka shiga meeting, za mu yi komi da komi da kai. Ƙa'idodi shi ne, farko za mu iya barin shi a matsayin kowa zai iya magana, amma sai in har mun baka izini ko kuma ka tambayi izini. Idan kana da magana za ka ɗaga hannu. Muna so mu samu sadarwa ko kuma in ce mu samu tattaunawa tsakaninmu da ku yadda ya kamata, ta yadda misali za ka zo da wani turancinka a gyara maka, misali za ka tambaya ya ake cewa kaza ne, mu faɗa maka in mun sani a take a wannan lokaci ɗin, kuma za ka yi magana da baki, mu ma kuma za mu amsa ka da baki. To idan kana cikin kasuwa ko kana gurin wani wuri mai ihu, ba ma son ka buɗe mic naka. Idan ka san akwai mutane kusa da kai, ba ma so ka buɗe mic naka. Idan ka buɗe mic naka muka rufe sau ɗaya, in ka yi na biyu za mu cire ka daga meeting ɗin ne. Sannan abu na gaba shi ne, kafin ka iya yin magana a cikin inda muke ɗin, dole sai ka tabbatar mana kai ɗan aji ko kuma kana cikin makaranta, ma'ana ka yi rajista, kana da admission number, ko kuma waɗanda muka ɗauka sabbi daga bayan nan, ko ba ka da admission number, idan ka tabbatar mana misali a waɗanda suka biya kuɗin registration da sauransu, za mu sa ka a cikin waɗanda za su iya yin magana. Wannan abubuwa ne masu muhimmanci sosai. Don haka idan ka samu ka shigo amma ba ka yi rajista ba, ba a buƙatan ka yi magana. Hakan za mu koyi abubuwa da yawa waɗanda suka danganci magana. Sannan za ka yi magana ne da mutane da yawa, 100, 200 ko abun da ya yi sama, ya danganci ga mutanen da suka yi joining wannan meeting ɗin. Ka ga kenan za ka koyi magana a cikin mutane. Ka yi ƙoƙari ka bi ƙa'idodinmu mu mori abun duka. Fatan mun fahimta, fatan kuma mun gane, fatan kuma za mu bi ƙa'idoji domacin mu amfana. Wannan za mu yi shi musamman, za mu ɗauki lokacinmu domacin abun da ka fara koya ɗin ya zauna a kanka. Sannan wasu matsalolinka ka iya bayyana mana su. Mun gode sosai, sai mun gan ku a wannan lokacin da za mu sa na wannan meeting ɗin. Ku bibiye mu nan gaba kaɗan, za mu muku bayanin lokaci da kuma rana. Mun gode sosai.